Wanda ya magana da ni wallahi ko a ban ɗaki ne wataran sai ka ji a kaset. Lokaci ne kawai bai ba. Ba wani abu rufin asiri, yau me za a rufe? Ba abin da za a rufe. Yau ba sharrin rufewa ne ba, in yau ka rufe ran da suka zo suka bankaɗo wani abu sai zama kai ka zama wawa. Me ban faɗa wa mutane a nan ba, ba shi ne ya taimaka asirin ya ta tonuwa ba, a ce dama ya ce kaza, dama ya ce kaza. Har kamun ni ina sane da kamun, ina da takardar kamun sati 2 kafin ma a kama mu ko sati 3, har na farfada duk ɗaliban Darul Hadisi sun sani. Har list ɗin ina nan da shi. Ba abin da bamu sani ba mu. Saboda haka wannan su ne kashi na farko. Kashi na biyu su kuma wannan wa'azin ne suka ji labari. Saboda haka aka yi marmaza aka kira wasu suka je Abuja aka zauna da su. Don Allah a zo a roƙi malam zai yi wani wa'azi don girman Allah ya saurara. Na ce billahi lazi ko uwata ta fito daga kabari ta ce kada in yi wannan wa'azin, wallahi sai na yi. Don shi wa'azin biyayya ce ga Allah, tana sama da biyayya ga uwa. A duk duniya ko ba wanda yake da girman haƙƙi a kaina bayan Allah da manzan shi sai ita. Amma wannan abun ba an taɓa ni ba ne, an taɓa addinin Allah ne. Shi yasa yin shiru game da wannan matsalar cin amanar addinin Allah ce. Kuma zan yi wa'azin abin duk da insha Allah ta'ala in ne wa'azin abin duk da zai biyo baya ya daɗe bai biyo baya ba, me kuma ya rage ne? Ba abin da ya rage, ba abin da ya rage, ba abin da ya rage. Kuma taken wa'azin nan na sanya mishi fashin kwai. Sunan wa'azin kenan kawai, fashin kwai. Karka ce fasa kwai ba, fasa kwai ba, baka san Hausa ba, sai na zo zan yi lirabin Hausan. Fashin kwai haka zaka ce, fashin kwai ba fasa kwai ba, fashin kwai. Hausa ce, sai na zo zan yi bayanin me ake nufi da fashin kwai, me bambancin fashin kwai da fasa kwai. Fashin kwai ne, sai na zo za a yi wa'azin insha Allah. To don haka wannan wa'azin da za mu yi shi, za mu yi shi akan wannan ƙadiyyar ne, kuma za mu buga takarda a aika da goron gayyata ko ina, ko gidan rediyo za su sanar ko gidan rediyo ba za su sanar ba, mu wannan ba matsalar mu bace. Babban abu shine takaddan muna so in Allah ya so daga jibi za ta fara bayyana ko ina, a yaɗa ta, a manna ta a ko ina. Kuma ba ɓoyayyen abu bane, kada wani ya zo yana neman takardar wai ana jin tsoron a bashi. Ko mala'ika ne na mutuwa ya zo ku bashi takardar. Yau me kuma? Ba wani abu kuma, ba wani abu. Inna ma rana ce a zuwa yanzu ba mu san wace rana za a yi ba, sai mun zauna tukuna. To shi yasa waɗannan hikimomin guda biyu su suka sa muka saurara. Na farko, dole ne ka san menene ake ciki tukuna, ka yi field work, ka yi field research, ka bincika, ka shiga ka fita, ka haɗa da wasu abubuwa ka fitar. Sannan na biyu shine mun dubi lokaci. In muka ce za mu yi wa'azin a makonni 2 da suka wuce, babu lokaci. Domin in mun sa wa'azin kamar yadda na ce ƙarfe 8, dole ƙarfe 10 a tashi awa 2, to awa 2 te mana kaɗan, aƙalla mu samu awa 3. Kuma karka ji shakkar sanar da wannan wa'azin ko ina, kuma kowa ya zo, mutane da aljanu da mala'iku na sama da na ƙasa da na ko na ina ne a gayyato su, ba wani abu. Kaɗai za mu bayyana mutane me ya faru, yaya ya faru, kuma su wane ne. Shi ne matsalar kawai. To sa'an nan kuma sai mu amsa wasu shubuhohi da suka taso da su, wanda ko yau na kira wasu 'yan jaridu mun yi magana, za su saka a gidan rediyon Najeriya Kaduna, don su ma abin ya taɓa su.